Ya fara ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A yau gani ga wato yanzu mutum, yanzu ba mutum ba, wato Kamalu Shagon Mada. Yau Kamalu Shagon Mada ya yi tattaki ya shigo har gidan wannan TV namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe muke gayyatar 'yan dambe daban-daban wanda suke zuwa kudu da gurmaɗa da Jamus gidan wannan TV namu, da kuma manya-manyan supporter na ƙasa wanda akan harkar wasan gargajiya su ma suke zuwa wannan studio namu, wato muke tattauna da su akan harkar wasan gargajiya. Kamalu, barkanka da zuwa.
Yawwa.
To, yanzu ga Kamalu Shagon Mada. Kamalu, kafin mu shiga tattaunawar mu, akwai wato Alhaji Sirajo Kuɗi wanda ya ce a baka ₦5,000. Me za ka cewa da Alhaji Sirajo Kuɗi?
A zan ce wa Alhaji Sirajo na gode, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi na alheri. Yawwa, yayi.
Ka ji daɗin kuɗin kenan?
Na ji daɗin kuɗin nan wallahi. Wallahi na ji daɗi saboda ai dama ka ga ba dan ba ne ba.
To Kamalu, mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Eh.
Abin da yake tafe da mu na farko akan wannan shiri wanda za mu tattauna akan damben Kamalu Shagon Mada da shi da Roget. Wanda da yawa mutane suna ta tambaya wai yaya tarihin damben ku yake da Roget. An ga Roget ya yi wa Kamalu kisa uku a jere a 'yan wannan kwanakin baya, amma kuma an ga Kamalu kamar ragewa ya fara yi. Wasu suna cewa yanzu ana 3-1 tsakanin Kamalu da shi da Roget, amma masu saurare, yanzu muke so ka ba mu labarin damben ku tun daga farko har zuwa wannan na yanzu yanzu da ake yi.
Ka gane?
Ina jin ka, Kamalu.
Shi ta rayuwa ko ba haka ba?
Na'am.
In ka saɓa wa mutum to ya zamanto a harkar sana'arka ka ɗan samu matsala.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To kuma da Allah ya sa dai aka wuce wannan matsala, ai shi Roget hanya ta ce a dambe kaji. In ba dan dai wasu laifuka da dai na ɗan yi ba dai aka samu matsala.
Aka samu matsala.
Ai shi bai da hanyar da zai iya buge ni a dambe.
Eh.
Dambensa da aka yi da yake ba.
Kamalu, misali, idan masu saurare abin da suke tunani.
Eh. Eh.
Ɗan tarihin damben ku tun daga farko muke so ka ba mu har zuwa yanzu da kai da Roget.
Ai Roget, bari in gaya ma. Roget ni a harkar dambe hanya na mai da shi sai dai in mutu. Kisa nawa na mai?
Ya kai biyu?
Abba, ai ni na mai kisa ta fi 10 wallahi.
Roget ɗin?
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
To yanzu ya shi ma nawa a duniya?
A shi yanzu an kisan da ya mun kawai ta nan gidan damben ne. Da ya samu.
A'a, ya bige ka a Lagos. An ce bai taɓa bige ka a Lagos ba?
A'a, ƙarya ne. Da Allah ni wallahi tallahi a nan ne kisan da ya mun shi ne ya buge ni.
Eh.
Ka gane, kuma dai gudun ma dai an samu matsala na ɗan yi wani laifi na ɗan yi ba daidai ba.
Wace irin matsala aka samu? Eh, kamar ya kayi ba daidai ba.
Eh, to ai ka ji ita rayuwa ga mai ma addu'a, ko ba haka ba?
Eh.
An sa ma abu kuma eh, baka ɗan ba da dai abin sadaka ba, ko ba haka ba?
Haka ne. Baka je ka ba da ladan addu'a ba. Na sadaka ba. Eh.
Ko to shine kuma aka ɗan samu wannan matsala har shi ya ɗan zo ma yana buge ni.
Aka samu aka samu akasi.
Amma ni ɗaki na mai da shi kamar in shiga in wuce.
To yanzu an gyara waccan matsalar?
A harkar dambe an gyara wannan matsala. To kai da yanzu za a koma damben ya gani. Za a ƙara komawa damben ya gani. To ko yanzu za mu koma dambe abin da na samu mai zan mai.
Kana ganin cewa waccan matsalar ita ta jawo har ya samu dama ya ma wannan kisa?
Billahi allazi la ai matsalar nan na gaya ma ita har ya samu ma dai ɗan buge ni ma ya ƙara buge ni.
To Kamalu, mun ji misali kamar inda ka faɗa kai da Roget ka mai da shi hanya. Masu saurare abin da za su zo su ji. Yanzu Roget yana cewa ya ma kamar kisa biyar, amma kai ka ce ka yi mar da yawa. Amma da yawan har yanzu mun kasa gane ko ƙwaya nawa ne. Ko kai ba za su irgo ba ne saboda
Ai bari ka ji in gaya ma, ni ba na ƙirgawa. In tsaya ƙirgawa ai ba zan iya ƙirgawa ba saboda kisan da na fara mai a nan Kano ma. Na zo na same su ɗan Dugulle, Dogon Sani Roget suna ɗan wulaƙantar su.
Eh.
Ko ba haka ba? Da na samu labari kawai sai na shigo Kano. Ina shigowa Kano na zo in sallami kowa.
Ka wuce.
In buge Roget, in buge Dogon Sani, in buge ɗan Dugulle in wuce tunda hanya ta ce bi nake in wuce.
Eh.
To shi Roget da ya zo za a yi damben ya haga ta kaya. Eh, ƴan kallo ma ce musu na minti 2.
Minti 2.
Wallahi ce musu na minti 2. Ina gaya ma. Lokacin da muka taka wannan damben aka ɗan yi mai talala.
Eh.
Ka gane ai?
Ya ga kamar hanya ce.
Eh. Kawai na gaya ma muna dawowa dambe na biyu na nuna ma cewa ga nan. Kawai na fice, wasu ma gudu suke. Wallahi sun ɗauka ya wula.
Ya wuce.
A to kuma ba ga na bari yana katkar yana farfaɗiya.
Shagon Mada, da yawa mutane suna ba kana ba su mamaki wanda za a ga Kamalu In ya taka dambe yana yin salon takun dambe daban-daban.
Eh, gaskiya ne.
To wai wa ya koya ma wannan Salon takun damben?
A kai. Ka daina wannan, wa ya koya mun? To ni tun ina ƙarami nake kallon dambe a ido. Saboda ka san an yi dambe na bala'i a Huntuwa. Ka gane? To a wannan damben da ake yi, ka san mu muna kallo, ko ba haka ba? Muna kallon damben nan kuma dama mu a kwata muke. Ka gane? To ya zamanto kawai da zaran faɗa haɗa mu da kai ma ni na ga dama ga damben da zan ma, ba damben wane zan ma.
To Kamalu, ka ce kana yawan kallon dambe har aka Allah ya sa ka ɗauki wannan fatan ɗin kake wannan wasan. Damben fatan ɗin wa ka fi ɗauka?
Eh?
Fatan ɗin wa ko wa ka fi a cikin dambe?
A ni wala uba kura kya ci da gahi, kura rage iri dan gobe. Ka san ni ina dambe kala kala. Ko ba ka ba?
Haka ne.
Amma yanayin shiga ma za ka ga na yi shigar da aure. Ɗan damben ma an ka lura irin na kuran ne. Ka gane ai? Saboda ai mu tun muna ƙanana muke kallon su. Ka san a Huntuwa an yi dambe na masifa.
Haka ne.
Da garin Alhaji da ya taɓa Mamman Shata. Alhaji Mamman Shata. Ka san an yi gaba, an yi dambe na tsiya.
Kamalu, ka ce ka daina dambe da yawa wanda ana ganin cewa har an maka ajo a Maraban Sai
A wannan ba wai daina dambe ba ne. Ni daina dambe wannan ya ban 50,000, 50,000 ya bani ba. 50,000 ya sa ni da dambe ni da nake iya sana'a nake so in kama sana'a.
To wannan kana ganin bata isa jari ba?
Haba, 50,000 na ta isa jari. 50,000 ba. Haba, mai 50,000 za ta yi a kasuwanci.
To Kamalu, me yake baka tsoro a harkar wasa a wannan lokacin ai?
A wannan lokacin?
Eh, me yake ɗan razana ka yanzu da dambe? A da kaga kana masa ɗiba karan mahaukaciya ka wuce, amma kuma yanzu akwai ɗan matsaloli.
Tsakanina da Allah ni ba abun da yake razana ni a dambe. Me zai razana ni? Ai a dambe ni kaga ba ni da tsoro. Ni kuma ba ni da shakka. Yasa za ka ga a dambe har yanzu ba iri. Ko ba haka ba? Ni wa dambe na iya nauni, na iya nauni.
Damben ma?
A'a. Ai ka iya dambe ka iya naka ka iya na wani ɗan durin uwa.
Kamar
Yasa za ka ga takun dambe kala kala. Kala kala. System ɗin damben ma kala kala. Ko ba haka ba? Yanzu zan taka ma dambe. Mu taka dambe tar tar tar. Mun yi dambe ɗaya na ma wani damben na ga ban buge ka ba. Kai to bari in canza ma dambe.
Yanzu za ka canja fata.
Da zarar na canza dambe kuma ga Allah ya bani sa'a.
Ka sallami mutum.
Na wuce da mutum. Ni na iya dambe ba kala ɗaya ba biyu ba ba uku ba ba huɗu ba.
Kamalu Shagon Mada.
Eh, Malam Musbahu.
A lokacin da ka taso kana kan ganiyarka.
Eh.
An ga babu wanda ya tsaye da kai kamar Ashiru Horo, kuma daga baya kai ma ka zo ka sa shi a gaba.
Haba Ashiru Horo.
Ai misali a lokacin ai ƙarfinka ana ganin bai kawo ba.
Ai Horo da kake ganin sa.
Ka fara.
Na akuya ke.
Eh.
Ai Horo da kake ganin sa mai dambe ne.
Eh. Ka yarda da damben Horo?
Ba Malam Horo mai dambe ne, amma ni damben ma ina gaya ma. Ni kusan ni a kansa ma na shiga dambe wallahi.
Akan Ashiru Horo.
Wallahi kansa na shiga.
To me yayi ma ya sa ka shiga dambe a kansa?
Saboda ai Kaga buge jawarin nan da ya kaji.
Na Zaria.
Kai. Wallahi Allah wannan mutumin ne kai na sai na buge. Sai na buge. Ka gane? Kawai kuma lamari na Allah. Kawai Allah ya sa kawai ni kuma na tafi Lagos. Da na tafi Lagos. Kaji?
Ina jin ka.
Kawai muna nan muna nan dai ana kokowa gidan Alan Wata, ana kokowa gidan Alan Wata. Ni kuma ina aikin bola ta aikin ƙarfe na. Ka gane? A kawai sai na nuna to kai mu dambe muka saba kallo fa. Ai mu iyalan Shata ne.
Eh.
Eh, daga Huntuwa muka hito kuma mu dambe muka ga ana yi. To mun zo gidan Alan Wata mun ga ana kokowa. Wallahi na gaya ma aka sa mana kazan ƙarfi ₦20. Da ni da wani ɗan mahauta, ka gane?
Eh.
Kawai kuma Allah ya sa na buge shi a damben nan, kaji. Kawai ana nan ana nan kawai sai ga ƴan dambe da makiɗa sun zo fa.
To.
Ƴan dambe da makiɗa sun zo. Iso Zango ga idan ya zo. Ƴan dambe sun zo daga Ibadan. Kawai aka ware ta kudu da arewa. A to mu dama ko a Huntuwa gidan da ku na kuda ma mu na bayan Shata ne, kudu ce sak.
Kudu ce sak.
A.
Duk inda kuka kama kawai shi dai aiki da sallama.
Ai kudu ce sak na gaya ma.
Shagon Mada, Ka faɗi Horo, ka ce Horo jarumi ne. Me na jarumta wanda kake so ka gaya wa duniya?
Ai Horo gaskiya ya yi buge-buge dai. Wanda tun dai kafin fara damben nan nake ganin ƴan buge-bugen.
Kake ganin ɓannar da yake yi.
Eh, ya buge kowa.
Da ka taso kai kuma.
Allah ya taimake ni, bari in je in gama da ni. Na zuciya kawai na yi Lagos.
Damben ku na farko, wa ya fara buge wani kai da shi?
Damben mu na farko ai ya buge ni, kaji.
A Lagos.
A'a, ba ya buge ni lokacin ba wani bugewa bace irin na zame ɗin nan da kari na.
Ka tafi ka da karin ka faɗi.
Eh, da kari na gaya ma kawai sai na dawo.
Damben ku na biyu ba?
Dambe na biyu kuma ai ta zo ta kaya a Zaria ce na gaya ma. Wallahi tallahi ai da muka fara damben nan, ina gaya ma, da muka fara damben nan Allah ya ɗora ni a kansa. Sai na buge shi. Sai ya je ya dawa. Kaga da wannan dai aka yi ta ihu. Kawai sai ya nuna ba to ina kawai. Ai tunda abokin dambe na ne kawai ya rama kisan nan.
Shi ba ta yi ba.
Kawai na gaya ma sai ta yi nema neman sa. Ka gane?
Eh.
Da ta yi nema neman sa na gaya ma yi irin sai ya buge na mada, ya buge a ban mada, ya ai tunda ni na buge ni ai sai ya rama ya wulaƙanta. Ka gane? To ai mutum yana aiki a maimai da aikinsa a dambe. Kaji?
Ina jin ka.
Kawai ina gaya ma Horo ya gama yau aikinsa, ya je irin allon kafaɗan nan, ka san duk mahaucin duniya in ta allon kafaɗa ya fasa shi. To ana so a aiki, ka gane? To amma da ƙashin da wannan ƙashin allon kafaɗa ake so. To amma ba a samu wanda ake so ba.
Allon kafaɗa.
Sai ya je aka siyo akuyar na gaya ma aka zubar da jini.
To.
Aka yi aiki aka cire wannan
Allon kafaɗan na akuya.
Da aka cire wannan allon kafaɗan, ka gane? Ha kawai sai ya je aka aiki aikinsa, aka yi aikinsa, aka yi komai. Komai aka riga an gama mai, shi an riga an ba shi nasara.
A kanka.
Ka gane? Eh, an riga an ba shi nasara. Sai ya shiga daji. Ai kogon tsamiya ya je ya sa wannan sirrin nashi da ya gama tambayar. Ka gane? Da ya je ya gama wannan tambayar sa kogon tsamiya. Ka gane me zai faru? Ha? Akwai wani mai gidana. Ta Allah ya sarki, Allah ya ba kwamandan yaƙi. Oga kwano soja. Shi ga daba ga soja ne. A kai shi iyalan Burtai ne.
Kamar masu saurare za su gane wannan kamar batun da kake faɗa.
Eh.
Wai ko kana laɓa ne kake kallon Horo duk wannan abu da yake ko kuma waye ya gaya ma?
Kai haba, waye Ni ba ya gabana.
A nufi na waye ya gaya ma har ya je kogon tsamiya ya je ya sa wannan Waye?
Salamu alaikum.
Amuwa da gumsa.
Ai bari in gaya ma. Shi duk mai nema yana tare da samu.
Haka.
Kuma duk wanda ya ga bai samu ba bai nema ba. Ka gane lokacin da na je wajen malam ai shi ke gaya mun komai. A ai ga Horo nan an kawo Horo ba rai. Ai kawai in juya in tafi gidan dambe. Na gaya ma.
Shi ya hango ka ma buge Horo ka gama.
Ai gaya ma.
Eh.
Ai da ya gama wannan sirrin nasa da aka je aka siyo akuya. Aka cire wannan allon kafaɗa. A gane?
Ina jin ka.
Kawai sai aka gama sirrin, ya gama asirinsa. Kawai da ya tashi ya shiga daji. Da ya shiga daji. Ka gane? Sai ya zo samu kogon tsamiya sai ya sa wannan abu. To ai aljanin tsamiya ba nahi ba ne, ni malam ya riga ya haɗa ni. Ni ban sani ba. Ka gane? Ha? Me zai faru ranar Asabar? Bari in je wajen malam in ji wannan ya zan damben mu da shi Horo.
Ya za a yi?
Ai ina zuwa wajen sa, ka gane? Ina zuwa wajen malam Zaria ba. Sai yake gaya mun to ai kai na ba da sai Allah gafarta malam, alhajin Allah ya ce juya ka sauri tafi gidan dambe. An kawo Horo ba rai.
Har an ma gani an buge shi an gama.
Subhanallahi, ai kai da ce ta gidan nan ba an kawo Horo ba rai, na ce to na gode ma Allah, kawai na juya.
Ka tafi.
A to me zan jira? A lokacin da na tafi ga dai gidan dambe ya cika. Kowa ya zo.
Horo ya shigo.
Kowa ya zo na gaya ma kawai ga Horo ya shigo. Ga na mada ya gada ga hadari ɗan durin ma ya haɗu.
Ha.
Ina gaya ma ashe kai wannan hadarin ba na ruwa ba ne, na faɗuwar Horo ne ka Haba.
To.
Dama muna taka damben nan da Horo.
Eh.
Haji ai lokacin da ya taho ga nan dai ya taho dai muna damben
Ka gano shi, eh, ana amaryar.
Ya ɗan naushe ni. A gane a irin na ɗan kujera haka.
Eh, ka tafi za ka faɗi.
Eh, ihun ƴan kallo, eh, kawai na miƙe. Haba.
Kawai na gaya ma an sha ruwa an dawo. An dawo dambe na gaya ma. Ah! Kawai mu taka na gaya ma te ga nan na taka, ga nan na taka. Nuna mai ga nan ga nan abba eh na wuf. Ina wuf na sace na bayi ƙwam na gaya ma.
Eh.
Ai ƙwam ɗin da na bayi. Ka san akwai iya fasta ɗan bura uba.
Eh, wace irin fasta yi?
Wata wani uba ai na gaya ma kawai ne na kalle shi haka.
Abu baka je ka tsallaka shi ba?
A'a ba ai wala akwai tambaya ko sihiri nan.
Ai a hannun.
In an tsallaka gawa akwai damuwa karyewa za ta yi.
Eh. Au, gawa ce za ta karye?
Ai tabbas karyewa za ta yi.
Au, tambaye ce za ta karye? Ni na ga shagon mada da yawa za ka yi kisa, amma an kai kisa sai ka wuce ka wuce ka juya mata baya.
Haba ai na gaya ma wala uba ai da ka ga na yi kisa wagar wagar ba. Wala sai dai fasta ɗan.
Sai dai ka kalla ka wuce.
Sai dai fasta akwai iya kallo.
To Kamala, a ƙarshe mun je ne kuka gwagwarmaya da Horo wanda Allah baka sa a garin Zaria ka buge shi. A Abuja mun ga Kamalu ya ɗauko turare.
Kai haka ne.
To ina jin ka Kamalu.
Ai ni na manta da wannan kisan da na mai a Zaria kaji.
To.
Kawai Horo na gaya ma. Muna dambe a daidai. Ah muna dambe a daidai sai zo zan da wata abota ta cin amana.
To.
Ta yaudara ɗan bula uba. Ni kuma ai na manta ma wulaƙanta ni da ni.
Eh, kai ka manta.
Sai ya zo kama abota da ni.
Eh.
Ka gane? Sai ranar Asabar za mu yi dambe da shi sai irin ya nuna mana ai ya nuna mu irin za mu yi damben neman abinci ne ka gane?
Eh, yana abokina kaza kaza eh.
An yi wata keja da ce kai. Kuma na manta abin da na mai wallahi.
Wannan kisan da kai mai ɗin.
Eh.
Eh.
Wallahi yaudara ta yi saboda ya neme ni ya samu.
Eh.
Ai ina gaya ma mun yi dambe da shi ranar Asabar.
To.
Ƴan kallo suna faɗin kai ai wannan mun raina mana wasu suka yi. Ya su yi mana wannan damben ba irin su ake yi ba.
Oke kun yi ran Asabar kafin Eh.
Ai tsaka eh haka. A gane ko na saki jikina ni na manta. Ai kawai sai sarfa Zaria.
Shi eh.
Allah na gaya ma ya je ya nemo wani ɗan durin kwa wanda neman da ya mun ka gane in ya buge ni wallahi na tafi kenan. To ka san lokaci na bai riga yi ba. Wallahi ina gaya ma Horo yana buge ni. Ya taho mun yi damben nan mun haɗa kai da yi ƙwam da ƙwam na gaya ma. Ya mutu na mutu ni kuma na riga na bi ƙasa. Shi kuma ihun ƴan kallo ya dawo da ya gane ma ai ya buge ni.
Ya miƙe. Ha.
Shi kenan aka wuce wajen. Kai. Gaskiya wannan wurin ya samu wani wallahi amma ba komai.
Kamalu, wannan dambe naku da Horo kamar yadda ka ba mu tarihi wanda aka yi wannan gumurzu gumurzu.
Eh.
A nan ƙarshe ƙarshe mu dawo kan damben ku da wato na karkarna, Dogo na karkarna.
Haba kai ka bari da Allah.
Eh.
Dogo na karkar da ɗan bura uba. Ya so mun ido guda.
To ai kuma ka ce a lokacin ka sumar da shi.
Eh To ba gawa ba ne.
Ka buge shi. To ya aka eh ya zama gawa.
Ba gawa ba ne.
To kai gawa gawa da ita in ka bata ita kaɗai za ta faɗi ya aka yi?
To ai na ai garin in ta yin ƙarasa.
Eh.
Kawai na gaya ma ya ma kowa ya same ni a ido.
To a dukan gawa ai ba zafi ne da shi ba Kamalu.
Ba gani ya kusa. To amma kuma ya kusa makanta na ya gani ba ga ido na ba. Ba gaya ma dukan gawa ba zafi ba ne.
Ai na ga a mace yake.
Ai to ai da mutum ya ɗan nauso ya same ka wallahi dai ga ya burkice.
Eh.
Ai ni ban taɓa ganin an cinye nauyin gawa ba tun da nake dambe duniya eh wallahi sai a kaina.
Tun da kake a dambe eh. Kai ka cinye naushin gawa?
Na cinye.
Eh, amma baka ji da daɗi ba.
Ya so ya makanta ni wallahi.
Dogo na karkarna.
Kai haba ka bari na gaya ma ka ga ido na ɗan bula uba.
To ya Dogo na karkarna yi ma Kamalu ba amma saurare a labarin.
Subhanallahi. Zuwan dambe ne ka san ita dambe zuwan ta ba yadda ba ta kasancewa. Zuwan dambe ne wallahi. Ka san da rauni da kisa ai duk zuwa yake.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Raunin kisan dai ta fi zuwa ma akan rauni.
To Kamalu, duba da yanayin lokaci mun ɗan taɓa tattaunawa wannan da kai kuma alhamdulillahi masu kallo da sauraron mu, wannan gidan TV yanzu ne Kamalu Dini Shagon Mada ya fara takowa ya zo gidan wannan TV namu mai albarka.
Rauni eh. Haba.
In Allah ya so ya yarda nan gaba na'am.
Yau na fara zuwa. Wai in tambaye ka. Maya malam?
Ah, wato kana gaishe da malam da ke.
Allah gafarta malam, malami waliyin Allah.
Eh. To.
Malami magada annaba. Malam malam Allah ya ƙara ilimi.
To abi abi malam dai malam idan ka ji Shagon Mada ce yana gaishe da kai yana maka yana gaishe da kai sosai sosai.
Ya ƙara ilimi. Malam na Allah. Eh, wannan haka yake. Wannan haka yake.
To masu kalmar sauraron mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa wannan. Ni ne dai naku Musbahu Kano Ito kamar da kuka sani. A muna ƙara gaya muku cewa muna sai da wato maganin sanyi, muna sai da maganin wato basir, sannan muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da lesika, Duk garin da kake, da kuma riguna na 'yan dambe kamar wanda ku sani ɓangaren Gurmaɗa da Kudawa da Jamus. Saboda haka a yanzu zan ɗan daddaga muku wasu rigunan nan ku gani a waɗanda muke da su samfur samfur da yawa a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. To a baya dai mun nuna muku wayannan riguna, a yanzu ma kuma za mu ƙara nuna muku. Kun ga wayannan riguna, wato wannan dai ta Alasan ce, Alasan kamar yadda kuka gani kun ganta ta Alasan ce. To bayan ta Alasan akwai ta Uban Faɗa Ramadan, sannan kuma akwai ta wato a ɓangaren Gurmaɗa suma su ɗan Bahagon Zayyanu Sadauki, ga su nan dai kamar yadda kuke kallo. Wannan kuma kun ganta ita ma ta yi kyau, ta Bahagon Zayyanu, ɗan Bahagon Zayyanu kenan, ita ma ga tasa. Saboda haka akwai ta Dogo Mai Takwasara, akwai ta Bahagon Mai Takwasara. Wannan ma da kuke kallo ga ta nan, ita ma ta Sha'aban, yaro na kudu Sha'aban, ita ma ga ta a cikin leda, ta Sha'aban ce. Sannan akwai ta Dogo Mai Takwasara, akwai ta Kamali Shagon Mada, duk wanda yake so ita ma in Allah dai mana magana za mu kawo masa wayannan riguna in Allah ya so yarda.
Kuma a yanzu To sai mai riguna ba ga ta 'yan mage ba.
Ta 'yar mage ma tana nan, akwai ta 'yar mage.
Kamata a
Ita ma ita 'yar mage ma bari in ɗaga ita ma mutane su gani. Akwai ta 'yar mage ita ma, wata yalwa ta mu tana nan, bari mu nuna wa masu kallon mu da sauraron mu.
Ta 'yan mage ma dai ina
Wato ta Abdulrazak Ebola ma yawa da ga ta 'yar mage kamar yadda kuke kallo masu kallon mu. Kun ga ta 'yar mage ita ma. To duka dai akwai ɓangaren Kudawa da Jamawa da Gurmaɗa. Kar ku bari a baku labari masu kallon mu. Wannan riguna da kuke kallo ga su nan ba tsada, ₦5,000 ne. Duk wanda yake so in Allah da ya turo mana kuɗi za mu bashi wannan riga in Allah da. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Mun gode, mun gode, mun gode. Ku ci gaba da biyo mu in Allah yadda. Musbahu Kano YouTube shine naku.